1978 ita ce shekarar da aka kafa ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. A shekarar ne kuma ɗaliban jami'a suka yi zanga-zangar Ali Must Go. Haka kuma a shekarar ne gwamnatin soji ta ɗage takunkumin siyasa. Domin samun shirin da zarar mun ɗora shi a intanet, ku danna subscribe. Sannan kuma ma da comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Idan kuma kun san wasu da za su amfana da wannan shirin, sai ku danna musu share. Domin samun bayanan littattafai, rahotanni da maƙalu da muka nazarta wurin haɗa muku shirin, ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube. Madalla, da ku karkaɗa kunnuwanku, sha labari. Barkanmu da shigowa shekara 1978. A ranar 5 ga Janairu 1978, ma'aikatan jihar Legas suka shiga zanga-zanga sanadiyar ƙarin kuɗin mota. Gwamnatin jihar Legas ce dai ta ninka kuɗin hayar motocinta na kamfanin LSTC daga sisi zuwa sile 1 a gajeren zango. Wurare masu nisa kuma daga sile 2 zuwa sile 5. Nan take matuƙan Damfo, Moluwe da Bole Kaja suka bi sahu. Ba ga ƙarin ma sai suka soma rage nisan tafiyar. Hakan ya sa tafiyar da a baya ake biyan sisi ta koma sile 5. Yamutsin ya fara ne a tashar Lawanson da ke Surulere, inda ma'aikata suka yi cincirundo sun kasa biyan kuɗin mota. Da haka suka sa tafka kan direbobi da kwandastoci. Waɗanda suka gudu kuma suka sace musu tayoyi tare da farfasa musu gilasai. Kafin ka ce me wannan, gari ya hargitse, masu motocin haya suka yi ta gudun tsira, wasu ma har da aron hannu. Zuwa tsakar rana Legas ta ɗaɗe babu motar haya ko ɗaya a titi. Su kuma ma'aikata suka daɓa a sayyada. Wasu suka isa aiki a makare, wasu kuma suka ɗauki hutun dole. Sakamakon haka ne kwamishinan ayyuka na musamman Dr. Balogun ya gargaɗin masu motocin haya na ƙashin kansu, wato Damfo da Molue da Bole Kaja, su janye ƙarin da suka yi. Ya ce duk wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. A cewarsa, ita ma gwamnati ta ƙara farashin ne domin baiwa kamfanin LSTC damar tsayawa da ƙafarsa. Dr. Balogun ya ce gwamnatin jihar Legas na buƙatar motocin bas guda 800 domin zirga-zirgar ma'aikatanta. A lokacin kuma kamfanin LSTC na da motoci 270 ne kurum. Da haka cikin shekara guda gwamnati za ta ƙaro bas 300, sannan za ta bunƙasa amfani da kwale-kwale saboda cike ragowar giɓin. Daga batun sufuri sai na ƙarancin gishiri. A ranar 30 ga Janairu 1978, gwamnatin mulkin soji ta Janar Olusegun Obasanjo ta ba da lasisin shigo da gishiri tan 75,000 sakamakon tashin gwauron zabi da farashin ya yi. A shekarar 1977 ne dai gwamnati ta taƙaita shigo da gishiri Najeriya domin baiwa kamfanonin gishiri na cikin gida damar da za su yi rawar gaban hantsi. Sai dai kamfanonin sun gaza samar da adadin gishirin da ake buƙata a cikin ƙasar nan. Sakamakon haka, buhun gishiri wanda a watan Agustan 1977 ake sayar da shi naira 6 a Legas, zuwa Janairun 1978 ya ninka sau uku zuwa naira 18. A Ibadan kuwa ya kai naira 21, a Kano da Kaduna naira 30, yayin da a Jos da Yola yana kama daga naira 40 har zuwa naira 50. A Zaria kuwa farashin ya ninninka har sau 10, inda ake sayar da buhun gishiri naira 60. Ganin halin tsaka mai wuyar da mutane suka shiga ne, gwamnatin Janar Obasanjo ta baiwa kamfanoni lasisin shigo da gishirin. Zuwa 10 ga Fabrairun 1978 kuwa jiragen ruwa suka kawo gishiri kimanin buhu 240,000 zuwa tashoshin Apapa da Tin Can Island da ke Legas. Domin gaggauta shigar da kayan kasuwa saboda a samu a karya farashin, gwamnatin tarayya ta ba da umarnin a fara sauke kayan gishiri duk da cunkoson da ake fama da shi a tashoshin jiragen ruwan Najeriya. To daga batun gishiri sai kuma na addini. A ranar 8 ga watan Fabrairu 1978, Almajiran Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ismaila Idris suka kafa ƙungiyar Izala domin ba shi kariya daga mabiya ɗariƙun sufaye. Kamar dai da kuka ji a shirinmu na 1977, Gumi ya ba da fatawar kafirta 'yan ɗariƙa har ya halatta zubar da jininsu bisa hukuncin ridda. Hakan ya harzuka mabiya ɗariƙun sufaye har wasu daga cikinsu suka yi ta yunƙurin kashe shi. Sakamakon haka, ɗaya daga cikin manyan ɗaliban Sheikh Gumi wanda ya jima yana gwagwarmayar yaɗa aƙidarsa, Sheikh Ismaila Idris, ya yi ritaya daga aikin soji domin kafa ƙungiyar da za ta baiwa malamin kariya tare da yaɗa manufofinsa kamar yadda ɗariƙu ke yaɗa aƙidun sufaye. Wannan soja da ke zaune a Jos ya samar da ƙungiyar ne tare da wasu mutane da suka haɗa da Alhaji Ibrahim Musalla da Alhaji Musa Muhammad da Alhaji Hussaini da Alhaji Sabo da kuma Malam Tanimu Aliyu. Waɗannan mutane su ne suka raɗa ƙungiyar sunan Jama'atu Izalatul Biɗa, wato ƙungiyar kawar da biɗa. Sai dai lokacin da suka sanar da jagoransu Sheikh Abubakar Gumi, sai ya ce idan an kawar da biɗa me za a tabbatar? Don haka ya ba da shawara a cikashe sunan zuwa Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wato ƙungiyar kawar da biɗa da tsayar da sunna. A ranar 12 ga watan Maris 1978 kuma aka gudanar da gangamin ƙaddamar da ƙungiyar a babban filin ƙwallon ƙafa da ke garin Jos. Idan kuna tare da mu a shirye-shiryenmu na gaba, za ku ji yadda ƙungiyar Izala ta ci gaba da yaƙi da sufanci da ma da rikicin gida ya addabe ta har ta rabe gida-gida. Daga batun Izala sai kuma na hatsarin jirgin sama. A ranar 1 ga watan Maris 1978, wani sojin sama da ke koyon tuƙin jirgi ya yi karo da jirgin fasinjan Nigerian Airways a dab da tashar jiragen sama da ke Kano. Wannan hatsari ya haddasa rasuwar mutane 18, ciki har da tsohon babban sakatare na ma'aikatar lafiya ta jihar Kano, Alhaji Muhammadu Sule Minjibir, da wani babban attajirin Sokoto, Alhaji Muhammadu Sanda Gudu. Jirgin Nigerian Airways samfurin F-28 ya taso ne da fasinja 11 da ma'aikata biyar daga Sokoto zuwa Legas. A lokacin da zai sauka a tashar jiragen sama ta Kano ne wani ɗan koyo da ke tare da hafsan da ke horar da shi cikin jirgin sojin sama samfurin MiG-21 Trainer ya yi musu karo. Hakan ya sa suka rikito daga sararin samaniya. Jiragen suka kama da wuta nan take. Lokacin da jami'an ɗaukin gaggawa suka isa gare su, aka tarar duk babu wanda ya tsira da ransa. Daga batun hatsarin jirgi sai kuma na ginin masallaci. A ranar 4 ga watan Maris 1978, gwamnan jihar Kano Kanar Sani Bello ya ƙaddamar da gidauniyar kammala ginin masallacin Juma'a na tuna da marigayi shugaban ƙasa Janar Murtala Muhammad. Tun bayan da aka binne shugaban da aka kashe a yunkurin juyin mulkin 1976 ne, gwamnatin tarayya ta fara gina masallacin kusa da kabarin marigayin da ke cikin gonar baffansa Alhaji Inuwa Wada, magajin garin Kano. An sa ran za a kammala aikin cikin watan Yulin 1978, sai dai hauhawar farashin kayan gini ta sa aikin ya tsaya. Don haka, Gwamna Sani Bello ya yanke shawarar neman gudunmawar al'umma domin ƙarasa masallacin. A yayin taron, haɗakar 'yan kasuwar Kano su ne suka ba da gudunmawa mafi tsoka ta naira 75,000, sai kuma wani bawan Allah da bai amince a bayyana sunansa ba wanda ya ba da naira 25,000. Sauran waɗanda suka ba da gudunmawa sun haɗa da Alhaji Miko Abdallah naira 5,000, Alhaji Baballe Babaleku naira 5,000, sai kuma kwamandan rundunar soji da ke Kano, Kanar MPS Adamu, wanda ya ba da naira 3,000. Akwai Alhaji Muhammadu Husaini da Alhaji Muhammadu Shuwa, su kuma sun ba da naira 6,000. Yayin da kwamishinan albarkatun ruwa na tarayya Alhaji Ibrahim El Yakub ya ba da naira 2,000. Sai kuma Alhaji Baba na Abba wanda ya ba da naira 2,000, da kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar Kano Alhaji Muhammadu Maude wanda ya ba da naira 1,000. Gwamnan Kano Sani Bello da Sarkin Kano Ado Bayero da kwamishinan 'yan sanda kowannensu ya ba da gudunmawar naira 500. Sannan baki ɗaya hakiman masarautar Kano sun ba da gudunmawar kaso 5% na albashinsu na watan Maris. Akwai kuma Malam Bala Kekere wanda ya ba da buhun siminti guda 10.
Daga batun masallaci sai kuma na zaɓe. A ranar 29 ga Maris 1978, hukumar zaɓe ta ƙasa FEDECO ta fitar da adadin mutanen da ta yi wa rajista domin kaɗa ƙuri'a a zaɓuɓɓukan da ta shirya domin miƙa mulki ga farar hula. Sakamakon ya nuna cewa 'yan Najeriya 47,433,757 ne suka yi rajistar zaɓen. Mata ne dai suka fi rinjaye, inda miliyan 24 suka yi rajista, yayin da maza suka tiƙe a miliyan 23. Jihar Kano ita ce tafi yawan waɗanda suka yi rajistar zaɓen da mutane miliyan 5 da dubu 100. Jihar Oyo ita ce ke binta da mutane miliyan 4 da dubu 500, sai jihar Sokoto mai miliyan 3 da dubu 756. Jihar da tafi kowacce ƙarancin masu kaɗa ƙuri'a ita ce jihar Niger mai mutane miliyan 1 da dubu 40. Daga batun rijistar masu zaɓe sai kuma na takaddamar kotun shari'ar Musulunci. A ranar 6 ga Afrilu 1978, wakilai masu goyon bayan kafa kotun ɗaukaka ƙara ta shari'ar Musulunci a matakin tarayya suka fice daga zauren majalisar tsarin mulki. Wakilan su 80 sun fusata ne bisa yadda aka amince da rahoton ƙaramin kwamitin da ya nazari kan batun ba tare da ba da damar tattaunawa ba. Daftarin tsarin mulkin da majalisar ke tafka muhawara a kai shi ne ya tanadi samar da wannan kotun. Sai dai lokacin da majalisar shirya kundin tsarin mulkin ta fara muhawara kan wannan sashen, an samu kakkausar suka daga wakilai da dama da ke ganin hakan kamar fifita addinin Musulunci ne kan sauran addinan da ke da mabiya a ƙasar nan. Na haka shugaban majalisar, mai shari'a Udo Udoma, ya naɗa ƙaramin kwamiti ƙarƙashin Chief Simeon Adebo domin samun mafita daga wannan takaddamar. Sauran wakilan kwamitin sun haɗa da Farfesa Iya Abubakar, Dr. M. Oje, Alhaji Ibrahim Dasuki, Chief Rotimi Williams, Alhaji Nuhu Bamalli, Chief Jerome Udoji, Alhaji Umar Dukko, Dr. Nwakama Okoro, Dr. Suleiman Kumo, Alhaji Yunusa Paiko, Mr. Paul Belabo, Mr. Paul Unongo, Alhaji Kaloma Ali, Alhaji Shehu Malami da Chief Toye Koka. A wannan ƙaramin kwamitin ne mafi rinjayen wakilai suka amince cewa ba sai an kafa kotun ɗaukaka ƙara ta shari'ar Musulunci a matakin tarayya ba, amma za a iya ɗaukaka ƙara daga kotunan shari'ar Musulunci zuwa kotun ɗaukaka ƙara ta ƙasa, inda alƙalan da suke da ƙwarewa kan shari'ar Musulunci za su saurari ƙarar. Lokacin da shugaban kwamiti, Chief Adebo, yake gabatar da wannan matsaya a zauren majalisa, wakilan majalisar sun buƙaci a ba da dama su fita daga zauren domin tattauna rahoton kwamitin a tsakaninsu, amma sai shugaban majalisa Sir Udo Udoma ya ƙi amincewa. Hakan ya saɓa da ƙa'idar majalisar, kasancewar a baya shugaban majalisar ya ba da irin wannan damar, musamman lokacin da ake muhawara game da ƙirƙiro sababbin jihohi. Sakamakon haka, masu goyon bayan kotun ɗaukaka ƙara ta shari'ar Musulunci a matakin tarayya suka fice daga zauren ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aminu Kano da Alhaji Shatima Ali Monguno da Alhaji Ibrahim Dasuki da Alhaji Adamu Ciroma da Dr. Ibrahim Tahir da Malam Turi Muhammadu. Duk da ficewarsu, majalisa ta ci gaba da tattaunawa har ma ta amince da rahoton kwamitin. Sakamakon haka, suka ce ba za su koma ba har sai an kammala tattauna baki ɗaya sashen da ya shafi batun shari'a. Zuwa ranar 14 ga Afrilu 1978, majalisar ta gama da batun shari'a. Wannan ya jawo al'ummar musulmi a garin Kaduna suka gudanar da zanga-zangar lumana game da rashin shigar da kotun ɗaukaka ƙara ta shari'ar Musulunci ta tarayya a kundin tsarin mulkin. Ƙungiyar ɗalibai musulmi MSSN ita ce ta jagoranci zanga-zangar zuwa ofishin gwamnan mulkin soji Group Captain Muktar Muhammad. Sai dai ba su samu ganin gwamnan ba, kasancewar a lokacin yana barikin sojin sama inda ake wa tsohon gwamna Group Captain Usman Jibrin faretin bankwana da aikin soja. Daga nan suka ci gaba da kewaye garin Kaduna ɗauke da kwalayen da aka rubuta "Dole ne a yi shari'a." A ranar 18 ga Afrilu, fusatattun 'yan majalisar tsarin mulkin waɗanda zuwa lokacin adadinsu ya kai 93 suka sanar da cewa ba fa za su koma zaman majalisar ba har sai an amince za a tabbatar da bin doka da oda.
Musamman ma dokar da ta tanadi adadin mutanen da za su iya zartar da hukunci a zauren majalisar. A cewarsu, tun bayan ficewarsu, masu zaman majalisar ba sa wuce 80, bayan kuma bisa ƙa'ida aƙalla mutane 115 ne ke iya yanke hukunci. Don haka, idan har za su koma, sai an amince duk abin da majalisa ta zartar bayan ficewarsu ya tashi a aikin banza, kuma sai an sake tafka muhawara a kai. Wannan matsaya tasu ta sake yamutsa hazo, inda babban sufetan 'yan sanda Alhaji MD Yusuf ya zauna da ɓangarorin biyu domin sasanta rikicin. A nasa ɓangaren, Sarkin Musulmi Alhaji Abubakar na uku ya yi kira ga al'ummar musulmi su duƙufa da addu'a maimakon zanga-zanga ko kuma tada fitina. Washe gari, shugaban mulkin soji Janar Olusegun Obasanjo ya roƙi ɗaukacin 'yan majalisar da su ci gaba da tattaunawa cikin lumana da mutunta juna, inda ya haɗa su da girman Najeriya da kuma 'yan Najeriya masu ƙaunar zaman lafiya da kuma duk abin da suke girmamawa, sannan ya haɗa su da girman Ubangijin da suke bautawa. Wannan ne dai karo na farko da Obasanjo ya ziyarci zauren tattaunawar tun bayan ƙaddamar da majalisar. Janar Obasanjo ya dira a zauren majalisar ne tare da baki ɗaya wakilan majalisar ƙoli ta mulkin sojin Najeriya. A cewar Obasanjo, makoman Najeriya tana hannunsu, kuma idan suka gaza, talakawa ne za su sha wahala. Ya kuma tuna musu da siratsin da Najeriya ta ratso tun daga juyin mulkin da ya kawo ƙarshen jamhuriya ta farko har zuwa ga yaƙin basasa. Don haka, rana 24 ga Afrilu 1978, masu goyon bayan kotun ɗaukaka ƙara ta shari'ar musulunci ta tarayya suka amince su koma a ci gaba da aikin samar da sabon tsarin mulkin ƙasa, bayan da aka amince da yiwuwar samar da sashen shari'ar musulunci a ƙarƙashin kotun ɗaukaka ƙara ta tarayya. Daga batun kotun musulunci sai kuma rasuwar 'yar gwagwarmaya. A ranar 13 ga Afrilu 1978, Allah ya wa 'yar gwagwarmayar neman haƙƙin mata, Madam Funmilayo Ransome Kuti rasuwa. Kamar yadda kuka ji a shirinmu na 1977, wannan dattijuwa sojoji ne suka wullo ta daga tagar ɗakinta da ke kan bene lokacin da suka kai farmaki gidan ɗanta, fitaccen mawaƙin nan Fela Anikulapo Ransome Kuti. An haifi Funmilayo Ransome Kuti a ranar 25 ga Oktoba 1900 daidai. Shekarar 1914 ta zama ɗaliba mace ta farko a makarantar sakandare ta Abeokuta Grammar School. Ta yi karatu a Ingila kafin ta auri mahaifin Fela, Reverend Israel Ransome Kuti, a shekarar 1925. Ita ce ta kafa ƙungiyar mata 'yan boko ta Abeokuta Ladies Club a shekarar 1932, wacce a shekarar 1946 ta sauya suna zuwa Abeokuta Women's Union domin shigo da talakawa da ma waɗanda ba su yi bokon ba. Wannan ƙungiya ita ce ta koma Nigerian Women's Union a shekarar 1949, sannan ta zama Federation of Nigerian Women's Societies a shekarar 1953. A wannan gwagwarmayar, Funmilayo ta jagoranci zanga-zangar rashin amincewa da ɗora mata haraji, abinda har ya jawo sarkin Abeokuta Alake Saladapo Ademola na biyu ya yi gudun hijirar shekara 2 da wata 4. Mrs. Ransome Kuti ita ce mace ɗaya tilo da ta wakilci Najeriya a tawagar da jam'iyyar NCNC ta Dr. Nnamdi Azikiwe ta tura birnin London domin tattaunawa game da tsarin mulki a shekarar 1947. Amma lokacin da ta nemi tsayawa takara a zaɓen majalisar wakilai na shekarar 1959, sai jam'iyyar ta NCNC ta ƙi amincewa. Don haka ta kafa jam'iyyar talakawa mai suna Communist People's Party, ta shiga zaɓen a ƙarƙashinta. Ko da yake bata yi nasara ba, amma ta ci gaba da gwagwarmayar ganin an baiwa mata da ke arewacin Najeriya damar kaɗa ƙuri'a, kamar yadda aka baiwa takwarorinsu da ke kudu. Mrs. Funmilayo Ransome Kuti ita ce kuma mace ta farko da ta fara tuƙa mota a Najeriya. Bayan da ta rasu ranar 13 ga Afrilun 1978, sai ɗanta Fela ya ɗauki gawarta ya kai ƙofar Dodan Barracks, wato fadar mulkin gwamnatin Najeriya ta lokacin. Nan ma dai sojin da ke gadin fadar shugaban ƙasa suka lallasa shi, amma lamarin ya jawo cece kuce har sai da shugaban ƙasa Janar Olusegun Obasanjo Ya fito ya ce shi bai san sojojin da suka kai harin ba. Dangane da wannan lamarin ne Fela ya yi waƙoƙi. Ta farko ita ce Unknown Soldier da kuma waƙar da ya kira Coffin for Head of State. Daga batun rasuwar 'yar gwagwarmaya sai kuma na rikicin ɗalibai. A ranar 17 ga Afrilu 1978, ɗaliban jami'o'in Najeriya suka shiga zanga-zangar adawa da ƙarin kuɗin makaranta da gwamnatin mulkin soji ta Olusegun Obasanjo ta yi musu. Wannan zanga-zanga ta yi sanadiyar rasuwar aƙalla mutane 20 da suka haɗa da ɗalibai da ma'aikatan jami'o'i har ma da maƙwabta da waɗanda tsautsayi ya ritsa da su. Taken zanga-zangar "Ali Must Go", wato dole ne a cire kwamishinan ilimi na tarayya Kanar Ahmadu Ali. Asalin rikicin dai ya fara ne a ranar 6 ga Afrilun 1978, lokacin da shugaban hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa Dr. Jibril Aminu ya sanar da ƙarin kuɗin makaranta daga Naira 150 zuwa Naira 468 a kowace shekara. Wannan ƙarin ya shafi kuɗin wurin kwana da ya koma Naira 90, sai kuma kuɗin abinci da ya koma Naira 1 da kobo 50 a kullum. Jimillar Naira 378 a kowace shekara. Dr. Aminu ya ce ƙarin ya zama wajibi duba da hauhawar farashin kayan masarufi da kuma nauyin da ke kan gwamnati. Sai dai wannan ƙari, wanda ya zarta ninki uku a lokaci guda, ya tayar da hankalin ɗalibai. Da haka ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa, National Union of Nigerian Students, NUNS, ƙarƙashin jagorancin Mr. Segun Okeowo na Jami'ar Lagos, ta zauna da kwamishinan ilimi na tarayya Kanar Dr. Ahmadu Ali domin ya janye wannan ƙarin, amma ya ce babu hali. Sakamakon haka aka shiga zanga-zanga. A ranar ta biyu ta zanga-zangar ne 'yan sanda suka buɗe wuta kan ɗaliban jami'ar Lagos da suka tunkari fadar gwamnati ta Dodan Barracks domin isar da ƙorafinsu. A nan suka kashe wani ɗalibin architecture da ke shekara ta uku, Mr. Akintunde Ojo, da wata mata mai ciki da gidanta ke makwabtaka da jami'ar a yankin Abule Oja, Mrs. Anike Balogun. Haka kuma 'yan sandan sun jikkata ɗaliban sakandare guda biyu da suka shiga zanga-zangar, wato Mukaila Bello na Premier College Yaba da Balogun Stephen na St. Finbarr's College Akoka. Sannan kuma suka raunana shugaban tsangayar koyarwa Farfesa MOA Durojaiye da matar babban mai kula da ɗakin karatu na jami'ar, Mrs. Orimoloye, da sauran mutane dai da dama. Wannan lamari ya harzuka ɗalibai a sauran sassan Najeriya. Rikicin ya ƙazanta a jami'ar ABU da ke Zaria, inda shugaban makarantar Farfesa Iya Abubakar ya kira 'yan sanda su fitar da ɗalibai daga harabar jami'ar. Da abin ya fi ƙarfin 'yan sanda, sai ya kira soji. Sojoji suka fara amfani da harsashin roba, amma da suka ga ɗalibai za su kwance musu zane a kasuwa, sai suka sauya shiri, suka ɗura harsasai na gaske, suka hau kisan kan mai uwa da wabi. Kafin gari ya waye, sun kashe mutane 15 tare da jikkata fiye da 56 da suka haɗa da ɗalibai da ma'aikata har ma da maƙwabtan jami'ar. Sakamakon hakan ne gwamnatin mulkin soji ta rufe jami'o'in ƙasar nan baki ɗaya. A ranar 22 ga watan Afrilu 1978, shugaban ƙasa Janar Olusegun Obasanjo ya rusa ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa, ya kuma haramta ɗalibai gudanar da kowace irin ƙungiya. Haka kuma ya haramta Comrade Segun Okeowo ci gaba da wakiltar ɗalibai a majalisar tsarin mulki ta ƙasa. Bugu da ƙari, Obasanjo ya kafa kwamitin bincike ƙarƙashin mai shari'a Usman Muhammad Argungu. Bayan da ya gabatar da rahotonsa ne, gwamnatin tarayya ta sallami shugaban jami'ar Ahmadu Bello, Farfesa Iya Abubakar, bisa laifin kiran soja su shiga cikin rikicin ɗalibai. Daga batun rikicin ɗalibai sai kuma na ƙwallon ƙafa. A ranar 26 ga Afrilun 1978, sarkin ƙwallon ƙafar duniya, ɗan wasan ƙasar Brazil, Edson Arantes do Nascimento, wanda aka fi sani da Pele, ya buga wasan sada zumunci a filin wasa na Ahmadu Bello da ke Kaduna. Pele ya ziyarci Najeriya ne tare da ƙungiyar Fluminense ta Brazil, inda suka kara da ƙungiyar Racca Rovers ta Kano. Fitattun 'yan wasan ƙungiyar sun haɗa da Baba Otu da Hussaini Alabi. Racca Rovers ita ce ta ɗaga gasar kofin Firimiya ta ƙasa a shekarar 1978. A wasan da suka buga a Kaduna, Fluminense ce ta yi nasara kan Racca Rovers da ci 2-1. Sai dai Pele iyaka minti 45 kawai ya taka leda, bayan da jami'an tsaro suka firgita da yadda 'yan kallo ke ƙoƙarin kutsa kai cikin filin. Lokacin da aka tafi hafta, an karrama Pele da kyautar babbar riga da hula zanna bukar. Gwamnan mulkin soja na jihar Plateau, Air Commodore Dan Suleiman ne ya miƙa masa wannan kyautar. Daga batun ƙwallon ƙafa sai kuma na taken ƙasa. A ranar 10 ga Mayu 1978, gwamnatin mulkin soji ta Janar Olusegun Obasanjo ta amince da sabon taken ƙasa na Arise O Compatriots ya zamo shine zai maye gurbin Nigeria We Hail Thee. Kamar dai yadda kuka ji a shirinmu na 1977, mutane 1,500 ne suka shiga gasar rubuta kalmomin taken ƙasar. Daga nan ne fa aka tura kalmomin nasu zuwa sassan koyar da harshen Ingilishi na jami'o'in Nsukka da Ibadan da Ahmadu Bello da ke Zaria. Manyan masana suka zaɓi takardu 67 daga ciki da suka haye mataki na farko. Daga nan aka ci gaba da rairayewa, aka fitar da guda biyar. Waɗannan biyar ɗin da suka yi nasara su ne kwamitin samar da sabon taken ƙasar ya harhaɗa gudunmawarsu ya tayar da sabon take guda ɗaya. Gwamnatin mulkin soji ta amince a baiwa kowanne daga cikin mutane biyar salalan ₦100 ladan gudunmawarsa. Mutanen sun haɗa da Mr. John Ilechukwu da ke Onitsha, da Eme Etim Apan da ke Port Harcourt, da B.A. Ogunaike daga Ibadan, da Sotu Omoigui daga Lagos, da kuma P.O. Aderibigbe daga Ibadan. Bayan nan ne kuma aka baiwa makaɗan 'yan sandan Najeriya ƙarƙashin jagorancin B.E. Odiase, inda suka samar da kiɗan da ya dace da taken. A ranar 1 ga Oktoban 1978, shugaban mulkin soji, Laftanar Janar Olusegun Obasanjo ya ƙaddamar da sabon taken. Wannan sabon take na Obasanjo shi aka ci gaba da amfani da shi tsawon shekaru 46, sai a ranar 29 ga Mayun 2024, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu kan dokar dawo da tsohon taken ƙasa na Najeriya We Hail Thee. Daga batun taken ƙasa sai kuma na saɓanin malamai. A ranar 23 ga Agusta 1978, gwamnatin mulkin sojan Najeriya ta sauke Sheikh Abubakar Gumi daga mukaminsa na shugaban hukumar alhazai ta ƙasa bayan da malaman ɗariƙa suka ƙi amincewa da aiki a ƙarƙashinsa, tunda bisa fatawarsa bai ɗauke su a matsayin musulmi ba. Sakamakon haka, aka maye gurbinsa da tsohon sakataren gwamnatin mulkin soji ta jihar Gongola, Alhaji Hamidu Alƙali. Sannan kuma aka naɗa Alhaji Sa'idu Barda a matsayin sakataren gudanarwa na hukumar. Sai dai shi kuma Sheikh Gumi an naɗa shi shugaban hukumar sabuwar cibiyar malamai ta ƙasa, wato NTI da ke Kaduna. Ko da yake an naɗa Gumi wannan shugabancin ne na tsawon shekaru 3, gwamnatocin da suka biyo baya sun yi ta maimaita masa wannan mukami har zuwa lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa cikin shekarar 1992. To daga sha'anin malamai sai kuma na siyasa. A ranar 21 ga Satumba 1978, shugaban mulkin sojan Najeriya Laftanar Janar Olusegun Obasanjo ya ɗage takunkumin harkokin siyasa da soji suka ƙaƙaba a ƙasar nan tun bayan juyin mulkin farko na watan Janairun 1966. Janar Obasanjo ya sanar da cewa daga ranar 'yan siyasa na da damar kafa ƙungiyoyi da za su nemi hukumar zaɓe ta yi musu rajista a matsayin jam'iyyu domin shiga zaɓuɓɓukan da za a gudanar daga matakin ƙananan hukumomi zuwa jihohi zuwa tarayya. Janar Obasanjo ya fitar da sanarwar ne bayan da ya rusa Majalisar Tsarin Mulki ta ƙasa. Da a ranar 6 ga Oktoban 1977 ne Obasanjo ya ƙaddamar da majalisar mai wakilai 230, kuma zuwa 5 ga Yunin 1978 suka kammala tafka muhawara. A ranar 29 ga Agusta 1978 suka miƙa sabon kundin tsarin mulkin ga shugaba Obasanjo. Don haka, ranar 21 ga Satumba ya shirya musu liyafar bangajiya, sannan ya sanar da rushe majalisar domin shiga harkokin siyasa gadan-gadan. Daga batun siyasa sai kuma na kuɗi.
A ranar 31 ga Oktoba 1978, Babban Bankin Ƙasa ya sanar da daina amfani da sisin kwabo. Gwamnan Babban Bankin Mr. Ola Vincent shi ne ya sanar da wannan matakin a Calabar, babban birnin jihar Cross River, inda ya je buɗe reshen CBN na jihar. Mr. Vincent ya shaida manema labarai cewa za a janye sisin kwabo daga hannun jama'a saboda tsadar kayan masarufi ta sa babu abin da ake iya saya da shi. Shi dai sisin kwabo yana daga cikin jerin kuɗin Najeriya da aka ƙaddamar a shekarar 1973 bayan da aka daina amfani da fam. To daga batun kuɗi sai kuma na karrama masu fasaha. A ranar 4 ga Disamba 1978, Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ta baiwa shahararren mawallafin rubutattun waƙoƙin Hausa Alhaji Aliyu Na Mangi digirin girmamawa. Dr. Aliyu Na Mangi haifaffen garin Mangi ne da ke kusa da birnin Zaria. Tun yana da shekara guda a duniya, idanunsa suka daina gani sanadiyar rashin lafiya. Ya fara karatun Alƙur'ani a garinsu, amma lokacin da malaminsa ya ƙaura zuwa birnin Zaria sai ya bi shi suka ci gaba da karatu a can. Bayan haddace Alƙur'ani mai girma, Aliyu Na Mangi ya yi karatun addini musamman fiƙihun Malikiya da fannin lugga da adabin Larabci. Malamin ya wallafa waƙoƙi masu tarin yawa na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama da wa'azantarwa da ma nishaɗantarwa. Amma waƙarsa da ta fi shahara ita ce waƙar Infiraji. Daga batun fasihin mawaƙi sai kuma na kafa jam'iyyun siyasa. A ranar 22 ga watan Disamba 1978, hukumar zaɓe ta ƙasa FEDECO ta yi wa jam'iyyu biyar rajista domin fafata da su a zaɓuɓɓukan jamhuriya ta biyu. Jam'iyyun sun haɗa da National Party of Nigeria NPN, Unity Party of Nigeria UPN, Nigerian People's Party NPP, Great Nigeria People's Party GNPP da People's Redemption Party PRP. Jam'iyyar NPN mai alamar gida da masara, tsofaffin 'yan jam'iyyar NPC ta Sardauna da Tafawa Ɓalewa ne suka kafa ta tare da haɗin gwiwar abokan ƙawancensu na tsohuwar jihar Yamma, wato mabiya Samuel Akintola. Ita kuwa UPN mai alamar kendir tsofaffin 'yan jam'iyyar AG ƙarƙashin jagoran siyasar Yarabawa Chief Obafemi Awolowo ne suka kafa ta. Jam'iyyar NPP mai alamar iyali tsofaffin 'yan jam'iyyar NCNC ta Dr. Nnamdi Azikiwe ne suka kafa ta. Sai dai lokacin da aka samu saɓani game da wanda zai yi wa jam'iyyar takarar shugaban ƙasa, sai Alhaji Waziri Ibrahim, tsohon minista a gwamnatin Tafawa Ɓalewa, ya fice tare da jama'arsa suka kafa jam'iyyar GNPP mai alamar kwakwa. Ita kuwa jam'iyyar PRP mai alamar kuba ita ce jam'iyyar masu aƙidar NEPU ƙarƙashin jagorancin Malam Aminu Kano. Shugaban FEDECO Chief Michael Ani ya ce ƙungiyoyin siyasa 52 aka kafa tun bayan ɗage takunkumin siyasa a ranar 21 ga Satumban 1978. Daga cikinsu, 35 ne suka karɓi fom ɗin neman rajista, amma 19 ne kawai suka cike, suka mayarwa da hukumar zaɓe. A cikinsu ne FEDECO ta tantance ta tabbatar da waɗannan guda biyar ɗin a matsayin halattattun jam'iyyu. Da haka, shekara 1978 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga 1979 za ku ji yadda Alhaji Shehu Shagari na jam'iyyar NPN ya zama shugaban ƙasa na farar hula na farko a tarihin Najeriya. Yanzu kuma ga sashenmu na madogara wanda yake jero sunayen littattafan da muka duba wurin haɗa muku wannan shirin. To yaya? Waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya a shekarar 1978? Waɗanne ne kuke son mu muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi Gwadabe, ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a shiri na gaba.
Domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1979.